Nahiya ta biyu ita ce nahiyar cusa kamar tsoro a zukatan waɗanda suke kiransu abokan gaba da hukuma.
Na'am. Na'am. To.
Imana yanzu mutumin da ya kira mutanensa ya ce su taho daga Zaria ko daga Bauchi ko daga Yobe, su taho a ƙasa tafiyar kilomita nawa, a mota ma in ka taho sai ka gaji.
Mm. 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 Ƙwarai.
Me ake so a nuna? Yana so ya nuna cewa idan na ce da waɗannan mutanen su far muku, to za su far muku.
Jarumta. Mm. Gaskiya ne.
Ma'ana yana so ya nuna ƙarfi na soja, cewa a shirye yake a ƙarfin soja.
Mm. Ya tunkari.
Tare da wani abun mamaki shine kasancewa alama da tarih, a tsawon tarihi 'yan Shi'a ba su da tarihi ko guda ɗaya wanda suka taɓa taimakawa daular musulunci ta yi nasara.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Tun da aka kafa.
Tun da aka kafa musulunci, tun da shi'anci ya bullo, da asara ya bullo wa musulunci, sai dai ya jawo musulunci asara, amma ba dai ya jawo masa me ba, ba dai ya jawo masa riba ba, sai dai ya jawo masa asara.
La haula wala quwwata. Riba ba. Mm. Na'am.
Wannan abin da suke yi, to ka kamar suna so su nuna cewa su jarumai ne, ba ana za su nuna jarumtaka ba.
Na'am. Ƙwaran gaske. Mm.
Suna so su nuna cewa su a shirye suke, ba nan za ku nuna kun shirya ba.
Mm. Na'am.
Da haka suna so su nuna wa gwamnati cewa a shirye suke, in faɗa ne za su iya tarar faɗa, saboda suna da mabiyan da in suka ce su kashe kansu za su kashe kansu, in suka ce su shiga wuta za su shiga wuta, in suka ce ku kwanta mu taka ku, za su kwanta mu taka su.
Za su kashe kansu. Mm. Za su shiga.
Ina fatan mun gane.
Gaskiya ne.
To abin da wannan duk ake yi musu, ake karanta musu ranar wannan Ashurar, to shine yake jawo suna yin irin waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata.
Duk ana yi ne da sunan cewa yin wannan wato zai taimaka musu wajen samun yardar Allah, saboda suna nuna ƙaunarsu ga Ahlul Baiti.
Mm.
Ma'ana wai kamar idan ba su yi wannan ba, to su suna tare da maƙiya Ahlul Baiti.
Na'am.
Domin duk wanda zai zama tsaf yana bin shiryar manzon Allah sallama sau da kafa, to a gurin su matsikin Ahlul Baiti ne.
To shi maƙi ne.
Da haka to a wannan ranar ta Ashura aka karamta musu, aka caja su, aka caja su, aka gaya musu tarihi na ƙarya da waye da sauransu, to sai a gangaro sai a fara ba su tarihin yadda sahabban Annabi Muhammad suka yi shimfiɗa wajen cin zarafin su Sayyidina Hussein.
La hawla. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa.
Shi ma haka za a karanto musu riwayoyi na ƙarya.
To malam, kaga daidai nan kafin ka je da nisa.
Mm.
Wannan shi yasa nake mamaki so da dama.
Mm.
Mu yanzu Ahlus sunna kakan ga muna da makaranta ta islamiyya ko ana wa'azin ƙasa ko wa'azin mako, sai dai ga mutum ya daɗe a sunna shekara 20 30 yana kan sunna.
Mm.
Wannan kuma zai shiga shi'a wata 6, yanda za ga ya ƙeƙeshe a shi'anci.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka haɗa shi da wanda ya dafu a sunna, sai ka ga wannan ya fi ƙeƙeshewa a shi'anci akan dafuwar wannan a sunna.
Mm. To ai bambancin shine kullun zunubi idan ka yi shi ɗiga yake a zuciyar mutum, kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Idan mutum ya yi zunubi zai ɗiga a zuciyar shi.
Mm. Na'am.
Nukita fi qalbihi nuktatan sauda, za a ɗiga wani baƙin abu a zuciyarsa.
Na'am. Na'am.
Idan ya ƙara yi za a ɗiga, idan ya ɗaya yi za a ɗiga.
Na'am.
Idan ya riƙa yin wannan zunubin sai ya rine zuciyar gaba ɗaya, sai ya zama ya shiga kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Na'am. Rana ala qulubihim ma kanu.
Sai zanto cewa baya ganin wannan abin.
Na'am.
Afaman zuyyina afaman su amali fara'ahu hasana.
Law zuyina lahu su'u amali. Mm.
Yanzu an ƙawata masa mummunan aikin shi, yana ganin cewa kyakkyawan abu yake yi, da haka zai iya ba da rayuwarsa don ya mutu akan wannan abun.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Ka fahimci wannan da kyau?
Ƙwaran gaske.
To idan aka taho abin da nake son kai, ana gaya musu cewa sahabban Annabi Muhammad su ne suka yi wannan. Suwa ake so a kai zuwa gare shi?
Na'am.
Su Abubakar da Umar, manyan sahabban manzon Allah.
Manya-manyan sahabban wanda da ka cire annabi sai su.
Sai su za a zo sai a karanto musu, sai a ce don haka yanzu dole mu nuna wala'i da bara'i.
Na'am. Mm. Mm.
Za mu nuna wala'i gawa ga iyalan gidan manzon Allah, mu nuna muna tare da su, muna jin tausayinsu a wannan abu da aka yi musu.
Na'am. Mm.
Da haka dole mu zo mu yanka kanmu, dole mu zo mu rarrafe, dole mu tafi a cikin wuta, dole mu kaza, dole mu kaza.
La hawla.
Sai su yi maka wannan abu.
La hawla wala.
Sannan sai a ce kuma dole mu nuna cewa ba ma tare da waɗanda suka zalunce su.
Na'am.
To su kuma menene hukuncin su? Sai a laƙana musu tsine wa sahabban manzon Allah. Shi yasa sai kaga suna tsine wa sahabban manzon Allah kamar yadda kake salatin annabi.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Kamar yadda kake salatin annabi haka ba sa shakkun su tsine ma sahabban manzon Allah, ba sa shakkun su tsine wa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To malam, ba sahabban annabi ba, ko iyayenmu ko dattawanmu ko sarakunanmu muka ce mu za mu dinga tsinewa, ai Allah ko zai jarabce mu malam.
Yawwa. Yawwa, to wannan shine abin da ake gaya ake yi musu. Ka gane? To bitali abin da ake so a kai zuwa gare shi, hadafin shine A rura wutar gaba tsakaninsu da sahabban manzon Allah da masoyan sahabban manzon Allah da mabiyansu, su ne ahlus sunna wal jama'a.
Mm. Mm. La hawla wala.
Kamar yadda muke gani yanzu a waƙi'i, tsakanin sunna da shi'a ba a ga miciji, kullum fitina ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kullum.
Me ya jawo wa'incan riwayoyin na ƙarya da kullum ake zaunar da su ranar irin wannan ashuran ake karanta musu?
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gane? Sa'an nan na biyu shine wannan taron da suke yi, ai ba abin nan ba ne, yan shi'a ba su da yawa a duniya, wallahi ba su da yawa, amma dabara ce a zo a taro a wannan yinin, yawwa, kuma a sa kaya iri ɗaya don ya zanto mulfitilin nazar, don ya jawo hankalin mutane.
Gaskiya ne. Gangami ne. Ya fi cika ido, ya fi cika ido.
Gangami ne na can su zo, na nan su zo, na nan su zo, a haɗu, sai a riƙa ganin kamar suna da yawa, don su riƙa nuna mutane cewa su ma fa suna da yawa.
La hawla.
Ka fahimta? Yawwa. Na ukun su shine abin da na faɗa, ƙoƙarin bautantar da su su zama su manyan malaman suna ci a kalashe.
Gaskiya ne.
Ina fatan mun gane.
Gaskiya ne. A wannan duk wanda ya san malaman shi'a ko mu a Najeriya, za ka ga babban malami da tamfatsetsen gida. Jib ɗin yau daban ta gobe daban. Abin da yake ci ko gwamna iyakan abin da zai ci kenan.
Yawwa, mata kuma sai wanne ya zaɓa.
Mata kuma sai wanda ya zaɓa. Bai sallar juma'a, bai sallar idi.
Yawwa, to
Amma kun bai da sana'a.
haka ne, ba shi da sana'a. An ka ce me sana'a sa bai sani ba. To su suke tara masa kuɗi, saboda ai kamar yadda nake gaya ma, mutum da ka ce ya rarrafe a wuta, ka ce taho daga garinsa, ka ce waye, dan Allah, dan ka ce kawo kuɗin da ya mallaka shine zai masa wahala?
Gaskiya ne. Wallahi shi fi komai sauƙi.
Dan ka ce ɗauko matarsa ya kawo za ka yi zina da ita shine zai wahala?
Ba abin da ya fi wannan sauƙi.
A to don haka shine abin da dama ake gina su akan shi. Kuma tsakani da Allah yanzu wannan abin za ka yi mamakin a ce mutane waɗanda suke wannan ba sai an ba su wani abu sai sun sha wata ƙwaya suke yi ba.
Na'am. To ya dai saba ma hankali malam.
Allah cewa yi walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Bani Adam. Ƙwaran gaske. Wal bahar. Haka yake.
Allah ya ce mun mutunta dan adam, mun kimanta dan adam, mun wa dan adam wato tagomashi, gudunmawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Malaman tafsiri suka ce da me? Suka ce da ilimi, da hankali, da manzanni, da littattafai waɗanda Allah ya saukar.
Ƙwarai. Ƙwarai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa'innan abubuwan guda huɗu su ne rukunan shari'a.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya taimaki mutum da ilimi ingantacce, shi sa manzo Allah yake cewa Allahumma allimna ilman nafi'an, ba za ka taɓa samun shi a bauɗaɗɗiyar hanya ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Nafi'a. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Idan Allah ya taimaki mutum da hankali salimi, kubutacce, nagartacce, ya ishe shi ya bambance me?
Na'am.
Ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, daidai da ba daidai ba, cuta da amfani.
Gaskiya da ƙarya. Na'am.
Idan duk wa'innan ba su yi amfani ba, yana da manzo wannan Allah yake ƙarfafarsa da wahayi, zai ce masa wannan abun ba daidai ba ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kana fahimta?
Ƙwarai.
Yana da littafi wanda Allah ya saukar wanda zai nuna masa cewa kada ku yi kaza saboda za ku cutu, kada ku yi kaza saboda za ku cutu, maimakon haka ku yi kaza, ku yi kaza.
Wanda zai ɗora shi akan tafarki.
Ina karama ga mutanen da suke irin wannan?
Wallahi malam babu.
Ina ɗan adam? Ka duba abin da nake so a nan gurin. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam.
Bani Adam. Malam, waɗannan bayanan fa suna da yawa.
Yawwa, bai ce mummuni ba.
Ɗan Adam ya ce, ok, ko da ba musulmi ba.
Ka fahimta abin da nake so? Cewa ɗan adam, ko da ba musulmi ba. Yanzu abin da nake so yanzu, dan Allah mutum ya kira arnan garinsu ya ce ga wuta ya haɗa ya shiga.
Ha, to malam, wuta kan wake santa?
Ai shine dai, ba dai arne ba ne muke ganin ƙarshen ɓata.
Ƙwaron gaske.
To mutum ya haɗa wuta ya kira arnan garinsu ya ce zai ba su kuɗi su shiga.
Ya ce zo shiga.
Mutum ya haɗa wuta ya kira arnan garinsu ya ce zai ba su makami su doka ma kansu, ko kuma su yi masa rarrafe.
Malam, ai ko dabba da ba ta da hankali ba ta shiga wuta ba, balantana ɗan Adam.
Ka fahimta? To wannan shine takrim ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ɗan adam ba wai arne ba wai musulmi Allah ya ba hankali kaɗai ba. A'a, ya ba arne hankali saboda shi ma ɗan adam ne.
A ƙwaron gaske. Gaskiya ne.
Ka fahimta? Ya ba shi ilimi.
Ƙwarai.
A iliminsa da hankalinsa, ko da ba shi da manzo, bai yadda da manzo ba, bai yadda da littafi ba, iliminsa da hankalinsa kaɗai shine zai gaya masa wannan abin cutarwa ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To balantana a ce yau ka samu mutumin da yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma a ce bautarsa da abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana ne, wanda ko kafiri ba zai masa wannan ba, ba zai wannan ba. Kaga akwai abin tambaya, Malam Shu'aibu.
Malam, Allah ya tsare mu.